من الشيطان الرجيم، من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 1 ga watan Safar, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya daidai da 19 ga watan Septemba. Haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2020. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba karatu a kowane sati daidai wannan lokacin a cikin littafin Sunanul Mujtaba na Imamun Nasa'i, wanda ɗaya ne daga cikin kutubu sitta, wanda insha Allahu ta'ala daga wannan satin daidai wannan lokacin za mu ci gaba da karatun littafin Sunanu Ibn Majah, wanda za mu mayar da Sunanun Nasa'i a gida kamar yadda muke karatun Bulugul Maram, sai mu iya da karatun shi a gida. Akwai dalilai waɗanda suka sa muka yanke wannan hukuncin, kuma cikin iyawar Allah an samu taimako na littattafai ga sunan Sunan Ibn Majah kamar yadda kuke gani gabana. Sa'an nan akwai waɗanda muke tsammanin su ma za su zo. Akwai waɗanda muke karatu da su kowane sati, insha Allahu ta'ala za mu kira su, za a babba su kofi ɗaiɗai nasu, ainihin ko kuma in ce wani nau'in tallafi ne wanda wasu bayan Allah suka bayar. Na so faɗin sunansu, to sai kasance ɓoye sunansu ya fi lada, saboda sadaqatu sirri tudfi'u ghadaballahi. Sadaka ta sirri tana hura fushin Allah. Idan ka waye gari Allah bai fushi da kai, da ka roƙa zai baka ko? Ko ɗan adam idan bai fushi da kai, da ka roƙa zai baka ko?
Amma idan yana cikin fushi da kai ma kana jin tsoron ka roƙe shi. To wannan domin ya kasance mafi alkhairi ga waɗanda suka bayar da littattafan, babu shakka su yi ƙoƙari ƙwarai kuma su yi namijin aiki irin wanda ake so a yi, duk da yake bai isar kuda 1/4 na mutanen da muke da su waɗanda suke halarta wannan karatun. Amma insha Allahu ta'ala zuwa wani sati in mun shigo, yana da wahala a samu wanda zai rage bai samu ba. Za mu iya ƙoƙari a ga cewa an samu copies na wannan littafin waɗanda ke iya kewaye kowa da kowa. Sa'annan karatu ne mai girma mai muhimmanci wanda ciki iyawar Allah mutane za su ga hikimar sauya littafi da muka yi, za su ga ainihin manya-manyan dalilai waɗanda suka sa muka sauya littafin Sunanul Mujtaba na Imamun Nasa'i muka maye shi da littafin Sunan Ibn Majah. Duka dai biyu ɗin suna cikin kutubu sitta, wanda Sunanul Nasa'i shine na biyar a cikin shida, Ibn Majah kuma shine na shidda na ƙarshen su a cikin waɗannan littattafan shida na ainihin kutubu sitta. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki waɗanda suka ba da tallafi waɗannan littattafan, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya musu buƙatocinsu na alkhairi, Allah ya tsare su daga dukkanin wani nau'i na sharri, Allah ya zubo musu dukkanin nau'in alkhairi da albarka wadda ya yi tanadi ga bayan shi, domin sun ci dukkanin wani nau'i na addu'a wanda za mu yi. Sannan irin wannan kyautar ana son ta matuƙa, kyauta ce wadda ake matuƙar so, saboda yanzu har ran da aka gama karatu wannan littafin kana samun lada. Sannan wani muhimmin abu mai albarka mai daɗi shine karatun zai kasance ga kaset ko? Duk wanda ya saurari wannan karatun ta hanyar kaset, ta gidan rediyo ne ko ta ina ne ko ta ina ne, za su samu lada. Kun ga ba ƙaramin abu ba ne ko? Za a yi shekaru aru-aru wanda duk ya saurara, sannan wanda ya ji ya yi aiki da shi za su samu lada. Idan ya karantar da wani ya ce wani na ji karatu kaza an ce kaza, kuma za su samu lada. Irin wannan shine guzurin da ake son kowane ɗan adam ya ma kanshi. Wani abin takaici da aka taɓa samu, akwai iyalan wani gida da suka same ni, kusan mutum biyar su yi mafarkayye a cikin dare ɗaya, ko mafarkin ya dace da juna. Alamar mafarkin dai mai gidansu mahaifinsu yana buƙatar addu'a. Abinda mafarkin ke nuni a kai, yana buƙatar addu'a, ya yi wa fati ba da jimawa ba, sannan ya bar ɗaruruwan miliyoyi. Don haka nan suka tambayi ni shawara. Na ce musu to ɗayan biyu, in ma su sayi littattafai, maimakon sayan ƙur'ani su sayi littattafai waɗanda ake karatun sani. An gane? Ƙur'ani iyaka a yi tilawa, wannan kuma karatu ne za a yi na sani a yaɗa ma mutane da sauransu. Wanda ya aiki da karatun za su samu lada. In ma su gina rijiya ta ruwa wadda mutane za su riƙa shan ruwa, dabbobi su sha, sai su ba da ladar zuwa ga mahaifinsu. Muka tashi lafiya lau, suka ce za su je. Ya bar musu ɗaruruwan miliyoyin kuɗi, aƙalla ya bar musu gidaje sun kai guda 25, ya bar musu filaye, ya bar musu motoci, ya bar musu ƙaddarorin kuɗi. Amma abin takaici da aka je ita fa ake yi, ‘yan wannan ɗakin su kuma su yi kuskus, ‘yan wancan ɗakin su kuma su yi kuskus. Ƙarshenta suna jin ciwon cikin miliyoyi ɗaruruwan da aka bar musu su ɗebe 200,000 su bayar aji a gina rijiya.
Ko su sai littattafai domin mai gidansu mahaifinsu yana buƙatar addu'a. Sai dai yana da rai ya kashe rayuwa ta ga baki ɗaya wajen ya ga cewa ya samu musu jin daɗi, wajen ya tara musu wannan dukiyar. To ya tara dukiyar, yanzu yana can kiyama yana buƙatar, yana barzahu, yana buƙatar taimako nasu. Amma kuma yanzu cikin abin da ya bari ba su iya tsakuran wani abu su tarbata, kowannensu ya ba da koda naira 10,000 10,000 ne, su har haɗa su je su samu mishi wata sadaka jariya wadda take gudana. Su 'ya'yan shi sun kasa, yanzu kusan shekara 2 ita ake yi ba su dawo ba. Wasu daga cikinsu masu ɗan tausayin da suka zo suka ce ai da aka je gida aka zauna aka yi ta mitin, aka yi ta mitin akan wannan, aka yi ta mitin, aka yi ta mitin, a sa wannan rana a tashi baran-baran, a sa wancan rana a tashi baran-baran. Ba su iya ɗiba abu su yi mishi. To tun da ranka yi makanka. An fahimta? In dai waɗannan iyali ne na zamani, to tun da ranka iya makanka. Akwai limamin masallacin nan, yana cikin abin da nake yaban shi ƙwarai da gaske. Yana da wahala aiki alkhairi ya tashi baka same shi ciki ba. Wata rana da kai shi yake faɗa mani yana buƙatar shi dai ya yi ma kanshi guzuri na gobe kiyama. Ya ce ya faɗa ma 'ya'yan shi shi ba duniya yake so ya bin musu ba. Kuma wanda duk ya kalli rayuwar shi zai ga haka. To muna roƙon Allah duk wanda ya ba da nashi guzuri na waɗannan littattafan, Ubangiji Allah ya mishi guzuri da shi a cikin ƙabarin shi. Allah ya sa ya kasance mishi sanadiyar kwanciya a ɗakin aljanna cikin ƙabarin shi. Allah ya sa ya zama mishi sanadiyar aljanna gobe kiyama. Allah ya sanya ya kasance sanadiyar gafara gare shi. Wanda ma yake da niyya bai da abin bayarwa, Allah shi ma ya haɗa da shi. Da yadda Allah wani sati za mu ci gaba da karatun Sunan Ibn Majah. Za mu yi muƙaddama, sa'annan sai mu fara karatu. Za mu kuma shigo da littattafai waɗanda suka rage wani sati in Allah mai kowa mai komi ya yarda, sai mu raba mu sauran jama'a. Za mu fara karatunmu ne daga inda muka kwana a wancan satin ko? A tawa nuskar in bai kuskure ba mun kwana ne a hadisi na 620. Za mu tashi ne hadisi na 621, wanda mala ya tunka mu babi kamar haka: Babu kaifa yuqdal fa'itu min as-salati. Babi mai bayani akan yadda ake ranka wadda ta kucce daga cikin salloli. In sallah ta kucce ma mutum, ya yake ranka ta? Mala ya ce akhbarana Hannad ibn Sari an Abil Ahwas an Ata ibn Sa'ib an Buraid ibn Abi Maryama an abihi qala kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fi safarin fa asrayna laylatan falamma kana fi wajhi as-subhi nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fanama wa nama an-nasu falam yastayqiz illa bish-shamsi qad tala'at alaina falam yastayqiz illa bish-shamsi qad tala'at alaina فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤذن فأذن ثم صلى ركعتين قبل الفجر ثم أمره فأقام فصلى بالناس ثم حدثنا بما هو كائن حتى تقوم الساعة. Mala ya ce babban malamin Hannad ibn Sari ya ba mu hadisi, shi kuma ya karɓo daga Abul Ahwas, shi kuma daga Ata'u ɗan Sa'ib, shi kuma daga Buraid ɗan Abi Maryam, shi kuma daga baban shi. Baban shi ƙala ya ce kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi safarin. Mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hali na tafiya. Fa asraina lailatan, sai muka yi tafiya lailata a cikin dare. Al-isra tafiya ce ta dare, an gane? To amma kuma sai aka ƙara fassara abin aka ce lailatan.
Muka yi tafiya cikin dare. Falamma kana fi wajhi subhi, lokacin da ya kasance a cikin fuska ta asuba, bi ma'ana an dumfari asuba, lokacin da manzo Allah ya dumfari asuba, kila saura awa 1.5 zuwa asuba zuwa awa 2, nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya sauka a cikin wani rafi. Fanama wa naman nasu, yayi bacci, mutane suka yi bacci. Wanda wannan kissar mun san ta zo ta hadisai daban-daban ko? Gabanin yayi bacci sai da ya sa sahabbai guda biyu waɗanda za su tayar da su. An gane? Guda yayi bacci, ɗayan kuma shine Bilal. Bilal ya ci gaba da sallah, yana ta sallah, yana ta sallah, don kada ya zauna ya yi shiru bacci ya ɗauke shi. Bai an kara ba, shedan na nan na ta lallashin shi. Manzo Allah ya ce shedan na yama Bilal kamar yadda uwa ke yi maɗa in tana son ya yi bacci. Sai bacci ya share Bilal. Don haka waɗanda aka dogara da su da su tayar da mutane bacci su yi bacci su ma ko? Don haka ba a tashi ba sai da rana ta fudo. Dama an yi tafiya cikin dare an gaji. Kun ga yana da wahala a tashi ko? Shi ne ya ce fanama, manzo Allah ya yi bacci, wa naman nasu, mutane su ma suka yi bacci. Falam yastaiqis, bai farko ba, illa bi shamsi, face da rana wadda take qattala alaina, ta huɗu a kanmu. Bai farka ba face sai da rana ta doke mu wadda ta huɗu a kanmu. Fa'amar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-mu'azzina, manzo Allah ya hori mai kiran sallah. Fa'azana, yayi kiran sallah. Summa sallar raka'atayn, sa'an nan sai sallaci raka'o'i guda biyu na nafila qabla al-fajri, waɗannan waɗanda yake yi gabanin huduwa alfijiri ko? Summa amarahu, sa'an nan ya hore shi. Fa aqama, yayi iqama, fa salla bin nasi, yayi sallah da mutane. Kun ga an yi kiran sallah bayan lokacin sallah ya wuce ko? Wanda wasu malamai ke ganin cewa sunna ne, kuma sunna mai ƙarfi, har wasu na kallonta cewa sunna ce wadda take wasu na ɗauke ma wasu, ko kuma mu ce kamar farilla, fardu kifaya. Wa farilla ne ga gari a kiran sallah, dole ne ga gari a kiran sallah, domin manzo Allah ma idan ya kawo ga gari yakan zo da asuba, za a saurara in an ji kiran sallah ba a yaƙar wannan garin, in ba a ji kiran sallah ba sa'an nan sai a yaƙi garin. Kiran sallah alama ce ta musulunci, wadda Turawa yau tana cikin abin da suka mayar hankali, sun ce public disturbance ne. Ga masu waƙe-waƙe nan su zo tsakiyar hanya su tare suna ta waƙe-waƙe da sauransu, ba a hana su ba. Amma kiran sallah yanzu abin da ake so a mayar ga waya, sai ka sa alam na kiran sallah ga wayanka, da lokaci yayi za ka ji kiran sallan. An gane? Ko ka rijista da network ɗinka, da lokacin sallah yayi sai ka ji kiran sallah. Don haka sai ka tashi ka yi sallah, kada a yi disturbing ɗin waɗanda ba su sallah. So kun ga wannan yana daga cikin abin da yanzu suka mayar hankali, kuma har sun samu tunanin wasu daga cikin musulminmu suna goya musu baya akan haka. Sai ka ji ya ce ai to wannan ba wani abu ba ne, saboda ai akwai waɗanda ba musulmi ba ana damun su da kiran sallan, ai akwai right, su ma suna nasu haƙƙi da sauransu da sauransu. Su kaga an lalata tunaninsu ko? Yana cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi muna gudu na cakuduwa da kafirai, cewa fa mutum bai ma zuwa garin arna ya zauna, garin kafirai ya zauna, sai fa idan yana da cikakken ilimi na addini wanda yake iya bambanta barna da daidai, sa'an nan yana da addini wanda yana iya kama kanshi daga ɓanna. Domin mutane ne masu kaifin basira, suna iya bulluwa ta kowane gefe su jefa maka shubuha, ka ɗauke ta kai ta yaɗawa.
Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka ga manzon Allah ya yi kiran sallah, ya sami kiran sallah, ya yi kiran sallah. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-mu'azzina, da rana fa ai kiran sallah asuba, fa azzana, ya kiran sallah. Akwai sahabi annabi wanda daji yake shi kadai. Manzo Allah ya ce in lokacin sallah ya kai kiran sallah, ko da kai kadai za ka sallah kana iya kiran sallah. Ya ce babu abin da zai jin sauti na mai kiran sallah face ya mai shaida gobe kiyama. In an zo yinin kiyama za a fara hisabi da sallah ko? Awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yawm al-qiyama ibadu yawm al-qiyama as-salat. Farko abin da za a fara wa bayi hisabi da shi yinin kiyama ita ce sallah. To da an zo duci zai daga hannu ya ce ya Allah ina da magana. A ce menene? Ya ce ina jin kiran sallah wane yana cikin masu sallah. Ice shi ma ya ba da shaida. Duk inda ƙarar sauti ke kai, mutum ne ko aljani ko dutse ne ko icce ne ko menene, duk wani abu wanda sautin nan ke kai gare shi zai ba da shaida gobe kiyama cewa ne yana cikin masu sallah. Sai Allah madaukin sarki ce to ai tun da sallar shi ta yi kyau, sauran ayyukan shi ma min babi aula su yi kyau. Don haka ba sai an ɗauko azumin shi da zakkar shi da sauransu ba, kawai a wuce kawai. Sai a ce to ai kamata ya wannan bai cancanci ko ina ba in ba aljanna ba, a wuce da shi aljanna. Don haka shi wannan sahabin duk inda yake ko shi ɗai zai sallah sai ya yi kiran sallah. Har aka samu wasu malamai ma waɗanda suka tafi gaba ɗaya suka yanke hukuncin cewa kiran sallan ma wajibi ne. To nan ya sami kiran sallah, ya kiran sallah, ya sallaci raka'o'i biyu waɗanda ya saba yi gabanin huduwa alfijiri ko kuma gabanin sallah asuba. Summa amarahu fa aqama fa salla, sannan yayi hore mai kiran sallan ladanin nashi yayi iqama. Manzon Allah yayi sallah bin nasi da mutane. Summa haddasana bima huwa ka'inun, sa'annan bayan ya gama sallan sai ba mu labari da duk wani abu da zai kasance hatta ta kuma sa'atu, har sai sa'a ta tsaya. A wannan lokacin annabi ya kama ba su labari cewa nan gaba ga abin da zai faru, ga abin da zai faru. Allahu alaihi wa alihi wa sallam ya ci gaba da ba su labari abubuwan da za su kasance ƙarshen zamani. Babu wani abu wanda muke aikatawa yau face sai da annabi ya ba su labarin shi. Za a cimma zamani inda za a cimma wasu mutane waɗanda za su yawaita ɓarna a doron ƙasa, waɗanda ga su da yawa da sunan musulunci amma kuma yawansu na banza ne, ba yawa ne na irin su Abubakar As-Siddiqul Akbar ba, yawa ne na mutanen da ba su da wani amfani ga addinin musulunci, wanda daga cikinsu za a samu masu cin mutuncin mutanen nan magabatansu ko? Za a samu masu cin mutuncin na farko. Duniya ba za ta tashi ba, annabi ya ce, sai al'ummar ƙarshe sun kama la'anta al'ummar farko. To za a samu waɗanda za su kama cin mutuncin sahabban annabi ga fili ga fili, suna alfahari suna bugun gaba. Za a samu waɗanda za su riƙa zina ga hanya, har ma sai mai imani na gari mutumin kirki ya ce ina ma a ce a janye zinar nan tsakiyar hanya a mayar da ita gefen hanya, da ya fi sauƙi. Za a samu mutane waɗanda suke aikata dukkan wani nau'i na saɓon Allah da can da mutanen da suka aikatawa ana halakar da su. Luwaɗi zai koma ruwan dare, riba za ta koma ruwan dare. Annabi ya ce har sai an wayi gari wanda bai cin riban ma sai ƙurar riba ta taɓa shi. Ga bankin system ɗinmu nan ko? Duk yanda baka cin riba sai ka yi amfani da banki, walo dai ka aje kuɗi, walo a turo maka kuɗi, ko ka yi unhwani da POS, ko ka yi unhwani da menene ko menene. Duk dai yanda kai yana da wahala ka kuɓuta in ba ka cin riban, kasuwancinka ka tsaftace shi, to aƙalla sai ƙurar riba ta same ka. Za a samu mutane waɗanda suke masu kwaɗayin duniya, masu dogon guri, wanda mutum zai zauna ya kama lissafin duniya kamar zai dawama a cikinta.
Za a cimma lokacin da saboda lalacewar mutane ma za a daina faɗin sunan Allah. La taqumu sa'atu hatta la yuqala fil ardi Allah Allah, ko sai an bar faɗin sunan Allah, har sai wani tsofo ya zo ya ana tambaya wai menene Allah? Yace na taɓa jin kalmar Allah ana faɗinta can ga kakanninmu na jita, amma ni ma kaina ban san manufarta ba. Saboda lalacewar zamani, lokaci zai ja, za a cimma lokacin da bala'u'a za su yi yawa. Wanda yake kwance ya fi wanda yake zaune, wanda yake zaune ya fi wanda yake tsaye, wanda yake tsaye ya fi mai tafiya. Mutum zai fita da gidan shi je kasuwa, sai ya yi ban kwana da iyalin shi ai mai kuka, ba sani ba ya dawo kuka da ya dawo. Sa'annan ya bi hanya ya je kasuwa, sai ya dawo musu da labari cewa yana akan hanyar kasuwa wani ya zo ya kashe shi. Mai kisan bai san dalilin da yasa yake kisa ba, shi dai yana yana ta kisa. Wanda aka kashe bai san laifin da ya aka kashe shi ba. Haka al'amari zai kasance. Kisan kai zai game duniya ko ina. Kwanciyar hankali za a yi bankwana da ita, amana za a yi bankwana da ita, rayuwa za ta zama cikin kunci, har sai mutum ya gushi ya shuɗe ga kabari, ya biyo ga makabarta, ya faɗi ya birkiɗa yana kuka yana faɗi ina ma a ce ni ne ke cikin wancan kabarin. Kaga duk abin da ya sa ɗan adam ya yi gurin mutuwa, wannan abin ba ƙarami ba ne ko? A wannan lokaci addini ya kasance tarihi, babu wani abu na addini. Lalaci ya game duniya, barna ta game duniya. To a irin waɗannan ashararun mutane ne kwatsam za a wayo gari a rana ta hudo mafaɗarta. Dada daga wannan lokacin 'yan sa'o'i ƙalilan zuwa tashin kiyama, gulabe za su kama da wuta, duniya za ta yi wani irin duhu, aljannu za su fito da cikin ruwa, sa'annan za su zo su hautse ne da mutane, dabbobi za su firgici, su zo su hargitse da mutane. Ga mutum ga zaki, amma zaki bai iya cin mutum, ko mutum bai tsoron zakin. Ga akuya ga kura, ba mai tsoron wani, sa'annan ba mai kwaɗan wani. Ga aljanu nan masu halitta nau'i daban-daban sun fito ga fili kana ganin su. Bala'in da kake fuskanta ya ishe ka. Tashin hankali wanda ke ciki wannan yanayi yana da yawa. Mutane za a kora su, ga tekuna na ci da wuta. Duk inda teku yake ya kama da wuta, ruwa ne amma kuma ci suke da wuta saboda bala'in wannan yinin, wanda babu wanda yake gurin Allah ya gwada mishi wannan yinin. Yini ne na musiba, yini ne mara daɗi, wanda alamomin wannan ga sunan muna gani a yau. Kisan kai ya yawaitu, barna ta yawaitu ko? To haka za a ci gaba. Hadisin Anas bin Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, cewa la ya'ti alaikum zamanun illa wallazi ba'adahu sharrun minhu. Kullum gwamnati da yau ne za a riƙa tafiya. Yanzu bayan shekara 10 in ka tuna yanzu sai ka ji, oh, wa yanzu duniya na cikin madara, duniya na madara. Bayan wasu shekara 10 in ka sake tunuwa sai ka ce duniya na madara. Akwai waɗanda za su gurin duk bala'in da muke ji a yau, ina ma a ce sun yi rayuwa cikin irin wannan zamanin namu. Za su zo nan gaba, sadda mata na tafiya tsirara, sadda rabin masallaci tsirara suke suna sallah, sadda liman zai zo tsirara ya ba da sallah. Tsiraici ya yawaitu. Sanda za a fito tsakiyar titi, tsakiyar hanya ana zina, mutane suna taɓi. In ba a fara nan gurarenmu ba, an fara wasu gurare. Mata da miji ɗan shekara kusan 70 da 'yar shekara 60 suna saduwa da juna gaban wani teku. Ga 'ya'yansu da suka haifa da jikokinsu, da warin 'ya'yansu da warin jikokinsu su ne musu taɓi. To irin wannan bala'in zai ci gaba da yaɗuwa, zai ci gaba da yaɗuwa, zai game duniya.
Duk abin da ka san ana yi America ko ana yi wani yanki na duniya na barna, za ka gane shi har bakin ƙofar gidanka, za ka gane shi har tsakiyar gidanka, iyalinka sun ɗauka su ma suna yi. Lokaci na wanda makiɗa da mawaƙa za su zo waɗanda duniya ba ta taɓa ɗaukar makiɗa da mawaƙa masu zaƙin waƙa irinsu ba. Wanda ya bi su ya halaka, wanda ya rufe kunnen shi ya ƙi saurare su ya kuɓuta. Mu kalli kayan kiɗi na zamani ko? Mu kalli makiɗa da muke da su a yau, ga sunan na kowane yare kake so, kuma ga su za'arha cikin wayar ka diba ka gani. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari bima huwa ka'inun, da abin da zai kasance hatta ta kuma sa'atu, har sai sa'a ta tsayu. Akwai manya-manyan yaƙe-yaƙe da za a yi na duniya, duka Annabi ya ba su labari. Akwai girgizan ƙasa da za a yi ta duniya, manya-manyan girgizan ƙasa da za a yi, Annabi ya ba su labari. Akwai wutar daji da za a yi, manya-manyan wuta, wurare su kama da wuta, duka Annabi ya ba su labari. Akwai wata wuta wadda aka yi tun zamanin magabatanmu na farko, aka yi wannan wutar, wadda wutar tana wuraren ƙasar Sham, amma na garin Madina yana ganin haskenta. Kamar a ce wuta ta kama da nan zuwa Abuja haka, amma da nan Sokoto ana ganin haskenta. Sa'an wuta ta kama, muna dibin yau ta mutu ba ta mutu ba, gobe ta mutu ba ta mutu ba, wuta ta yi sati ɗaya, ta yi sati biyu, wata ta yi wata ɗaya, ta yi ta ci gaba da tafiya haka. Duka za a yi irin waɗannan wutace-wutacen da makamantansu, da girgizan ƙasa za a yi a gabas, za a yi a yamma, za a yi a ƙasashen Larabawa girgizan ƙasa wadda duk duniya za ta girgizu, bala'i ko zai yawaitu, al'amari zai ɗaiɗaice ma mutane, dubara za ta ɓace ma mutane. Wanda Allah ya kuɓutar ya gane cewa lalle dai ana kusa ga tashin kiyaman nan da ake faɗi, wanda bai gane ya kuma ya yi da ɓacewa. Don haka Annabi ya ba su labari ga baki ɗaya. In mota kake shiga, Annabi ya ba su labarin motar. Wayar da kake riƙawa, Annabi ya ba su labarin wayar. Ya ce za a yi wata na'ura wadda kana gida amma kana waje tana baka labarin abin da ke faruwa a gidanka. Har waya ma wadda ba a yi ba nan gaba za a yi ta ma, Annabi duk ya faɗe su. Wadda nan gaba za a yi ta duka, wadda ba sai ka buga ba, tana nan tana rikodin ɗin abin da aka yi gidanka. Kana Ingila amma gidanka tana nan tana aji maka. Za ka diba kawai ka ga, a ashe gidana ana ci ana kaza. Duk wanda yake cikin iyalinka wanda ka sa ciki, iyaka ka sa abin nan fingerprint ɗin shi, duk inda yake duniya tana gwada ma shi. Za ta gwada maka shi duk inda yake duniya, abin da yake yi, yana yauce ne, yana ce yana sata ne, matarka ce tana can tana cutanka, tana hulɗa da wasu maza, ita ma za ta sa ka. Haka ne za a yi ta yi. Don haka Annabi duka ya ba su labari. Akwai Huzaifa bin al-Yaman, sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu hadisi. Annabi ya hauro wani tuli daga cikin abin ga tuddannin garin Madina. Ya ce wallahi ga fitina ne yana ganin tana sauka cikin gidajensu kamar yadda ruwan sama ke sauka. Fitina za ta game duniya. Za a kai lokacin da ɗakin Ka'aba an rushe shi, ba shi. Garin Madina masallacin Annabi an rusa, ba shi. An gina ɗakin zuwa. Za a kai lokuta dai ga sunan waɗanda ba su da daɗin ji. Wallahi da bakin yau abin da duk aka fuskanta nan gaba ba abu na mai daɗi ba. Da duk aka waye gari musulunci zai, mutanen musulmi za su ƙara yawa, amma kuma musuluncin zai ƙara yi baya. Annabi ya ce tada'at alaikumul umamu ko? Ya ce ya lamarinku yake kasancewa iza tada'at alaikumul umamu, idan al'ummomi sun ka kewaye ku suna yaƙar ku kamar yadda ƙatti ke kewaye akushin tuwo suna ci. Sai sun ka ce amin ƙillatin bina Yawma idhin ya Rasulallah, shin don saboda ba mu da yawa, ƙarancin mu ne ya manzon Allah? Manzon Allah ya ce a'a, bal antum yawma idhin kathirun. A haku a wannan yinin kuna da yawa. Ya ce sai dai lokacin za ku kasance kamar ainihin tunkuɓu na teku, wannan kufan teku ɗin nan da ke tasowa, za ku zamo kamar haka nan, ba ku da wani amfani. Yulqa fi kumul wahanu, za a jefa rauni a jikinku. Sahabbai ba su san abin da ake kira rauni ba. Suka ce wa mal wahanu ya Rasulallah, menene ma rauni ya Rasulallah? Manzo Allah ya ce hubbud duniya, za a jefa muku son duniya, wa karahiyatul mauti, da kuma kin mutuwa. Ɗayan ku zai so a rayar da shi shekara 1000, duniyar daiti ake ta buƙata, ita ce ake ta nema ido rufe. Wanda sun ce da nan zuwa shekara ta 2070 musulunci zai fi kowane addini yawa a duniya. Yanzu shine na biyu ga yawan mutane. Kirista sun fi kowa yawa, sa'an nan musulmi sun fi musulmi yawa da miliyoyi mutane, sama ga mutum miliyan 500 sun fi mu yawa. Abinda suka fi mu yawa da shi ya ta sama biliyan 1. Amma da nan zuwa shekara ta 2070, saboda musulunci sun ce is the fastest growing religion on earth, so musulmi za su fi kowa yawa duniya, amma yawan zai kasance yawan banza. Da yawa daga cikinsu zagin sahabba annabi suke yi, da yawa zagin manyan malaman musulunci suke yi, waɗanda suka bazzala rayuwarsu da komai nasu wajen taimakon addinin Allah. Wanda ke neman matan makwabcin shi, amma a'a, shi abin da yake hange ya take abin da yake yi, abin da yake hange laifin Abubakar As-Siddiq yake son hange. Sani yasnani izu ma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. So haka za mu wayi gari lalaci ya game ko ina, ga yawa amma na banza. Wani ɓangare na musulmin ma sunan musulunci ne kurum. Akwai ƙasashen da yanzu haka idan ka je aka gane ka ɗan shekara 20 kana sallah, za a yi mamaki, me yasa kake sallah? Kuma ƙasashen Larabawa ai sai mutum ya kai shekara 60 sa'an nan yake fara sallah. Sai ya zan bai da amfani sannan sai ya fara sallah. Nan ma idan ka shiga cikin makwabciyarmu nan Nijar, za ka samu balagagge ɗan shekara 25 zuwa 30 ka gan shi bai azumi ko? Za ka same shi ko musulmi ne bai azumi, bai ma san azumi wajibi ba ne, daɗa balle sauran al'amura na shari'a. Za ka je stadium ka ga yarinya mace ta fito stadium kuma ta koma gidansu, kuma ka ga ana faɗin babban gida ne, ta zo tana alfahari ita 'yar babban gida ce, amma ga ta stadium wajen kallon kokowa ko wajen kallon dambe ko wajen kallon ƙwallo da sauransu. Sannan ko munan ba gashi mun fara gani ba, 'ya'yan manyan gidaje, ka dubi shigar da suke yi. 'Ya'yan manyan gidaje idan an tashi bikin aure, ka dibi irin bukukuwan da suke yi da matan manyan mutanen ma, waɗanda su ne shugabanni, su ne alƙibla al'umma, annasu ala dini malikihim, su ne fuskan al'umma. Ku dubi da 'ya'yansu ke raye-raye da sauransu, da matansu ana cashiya da sauransu. To nan gaba ba a san da za a kai ba. Wallahi sai an dawo ana rawan tsirara, ba ko ɗan panties babu. Mata sun zo suna rawa ana ɗauka. Kuma a birnin Sokoto, ba wai a birnin New York ba, a birnin Sokoto. Ko ba mamaki a gama a yi kiran sallah, a je a yi sallah, a dawo a ci gaba da rawan tsirara. Kuma ana ɗauka ga uwa ga ɗiya ga kowa da kowa tsirara. Za a cimma wannan lokacin. Don haka annabi ya ba su labari bi ma huwa ka'inun hatta taquma sa'a. Mala ci gaba da cewa akhbarana Suwaid ibn Nasr qala haddathana Abdullahi an Hisham ad-Dastuwai an Abi Zubair an Nafi ibn Jubair bin Mut'im an Abi Ubaida bin Abdullahi an Abdullahi ibn Mas'udin Qala kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam فهبسنا عن صلاة الظهر والعصر والمغرب والعشاء فاشتد ذلك علي فقلت في نفسي نحن مع رسول الله وفي سبيل الله. فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بلالا فأقام فصلى بنا الظهر ثم أقام فصلى بنا العصر ثم أقام فصلى بنا المغرب ثم أقام فصلى بنا العشاء ثم طاف علينا فقال ما على الأرض إصابة يذكرون الله عز وجل غيركم. Mala ya ce babban malamin Muswaidu ɗan Nasirin ya ba mu hadisi, shi kuma ya ce Abdullahi ya ba mu hadisi, shi kuma daga Hisham ad-Dastawa'i, shi kuma daga Abi Zubair, shi kuma daga Nafi bin Jubair bin Mut'im, Nafi ɗan Jubair ɗan Mut'im, shi kuma daga Abi Ubaida ɗan Abdullahi, shi kuma daga Abdullahi ɗan Mas'ud, wanda Abu Ubaida ɗan Abdullah malamai sun tabbatar da cewa bai yi ruwaya ga Abdullahi ɗan Mas'udin ba, akwai yin kiɗayi tsakaninsu, kamar yadda yake littafin Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadisi Manari Sabil ya tabbatu lalle bai yi ruwaya ga hannun Abdullahi ɗan Mas'ud ba. An gane, don haka isnadi ne wanda yake munqati kuma hadisi ne da'ifi. Ƙala ya ce kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fahu bisna an salati zuhuri, sai aka tsare mu game da yin sallah az-zuhur wal asri da la'asar wal maghribi da maghriba wal isha'i da isha'i. Suna tare da manzon Allah a lokacin yaƙin Ahzab, Gazatul Khandaq. Kafirai sun yi gayya za su zo su farma musulmi, wanda wannan ya sa musulmi suka yi shawara menene mafita. Aka ce a gewaye garin Madina da rami, don haka aka fara gina rami. Wajen gina ramin nan musulmi hankalinsu ya ɗauku, ba su yi sallah a zahar ba, ba su yi la'asar ba, ba su yi magariba ba har lokaci isha'i ya yi. Shi na ce faho bisna, aka tsare mu, bi ma'ana ba a ba mu dama ba na mu yi waɗannan sallolin saboda an jefa mu cikin tsoro da kuma aikin gina rami. Ya ce fashar da zalika alayya, Abdullahi dan Mas'ud ya ce wannan ya tsanantu gare ni. Faƙultu fi nafsi, sai nace cikin raina, na hannu ma'a rasulillahi, mu fa muna tare da manzon Allah, wa fi sabilillahi, kuma muna cikin hanyar Allah. Ga mu tare da manzon Allah kuma cikin hanyar Allah, sannan a zo a tsane mu, a zo a aza muna wannan karan tsana, a kullo wannan irin runduna ta zo ce za ta yaƙe mu, har gashi mu rasa waɗannan sallolin cikin jam'i a cikin lokacinsu, a zahar, la'asar, magariba, gashi har isha'i ta yi. Fa'amar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Bilalan, sai manzo Allah ya hori Bilal. Fa'aqama, Bilal ya iqama, wata ruwayan yayi kiran sallah, sa'an nan yayi iqama. Fa salla bina zuhura, ya sallaci a zuhur da mu. Summa aqama, sa'an nan ya sake wata iqama. Fa salla bina al'asra, ya sallaci la'asar da mu. Summa aqama, sa'an nan ya wata iqama. Fa salla bina al-maghriba, ya sallaci magariba da mu. Summa aqama, sa'an nan ya sake wata iqama. Fa salla bina al-isha'a, ya sallaci isha'i da mu. Summa tafa alaina, sa'an nan sai manzo Allah ya zagaya gare mu, bi ma'ana tafa fina, ya zagaya cikin mu. Faƙala, ya ce ma alal ardi isabatun, ai ma isabatun, babu wata jama'a alal ardi akan ƙasa, yazkuruna Allah, waɗanda suke ambaton Allah azza wa jalla, mabuwayi da ɗaukaka, gairukum, in ba ku ba. Ku kaɗai ne kuke ambaton Allah, babu wata al'umma wadda take ambaton Allah wadda ba ku ba. Mala ci gaba cewa akhbarana Yaqub ibn Ibrahima qala haddathana Yahya an Yazid ibn Kaysan qala haddathani Abu Hazim ana Abi Hurairata qala arrasna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam falam nastayqiz حتى طلعت الشمس، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليأخذ كل رجل برأس راحلته، فإن هذا منزل حضرنا فيه الشيطان. قال: ففعلنا. فدعا بالماء فتوضأ، ثم صلى سجدتين، ثم أقيمت الصلاة فصلى الغداة. Mali ya karɓa hadisin daga Yakubu ɗan Ibrahim, shi kuma daga Yahaya, shi kuma daga Yazid ɗan Kaisan, shi kuma daga Abu Hazim, shi kuma daga malamin shi Abu Huraira. Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yadda. Abu Huraira ya ce arrasna, mun yi bacci, ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalma arrasa yana nuna baccin nan na ƙarshen dare ne, ana kiran shi da suna at-ta'aris. An gane? Bacci ne na ƙarshen dare. Ya ce mun yi bacci amma na ƙarshen dare tare da manzon Allah, falam nastaiqiz, ba mu farka ba, hatta tala'ati shamsu, har sai da rana ta hudo. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce liya'khuz kullu rajulin, kowane mutum ya yi riƙo, bi ra'asi rahilatihi, da ainihin kan raƙumatai. Ma'ana kowannen ku ya riƙe kan raƙumatai ya ɗaga a fita daga cikin wannan rafin. An gane? Kowannen mu ya fita daga cikin wannan rafin. A ruwaya da Imam Malik ya zo da ita cikin Muwaɗɗa, ya ce wannan rafin rafi ne wanda ciki ne akwai shiɗan, don haka a fita daga nan a koma wani guri. Shiɗan ya riga ya kama wannan rafin, shaidanu aljannu sun riƙe wurin, wanda ya shiga ciki ba zai samu sallar asuba ba. Ka ga wasu gidaje sun koma kamar haka nan ko? Sai ka tarar da cewa yana da wuya a samu sallar asuba cikin wayannan gidajen. To ɗayan ku, kowane ɗaya daga cikin ku ya riƙo da kan raƙumar shi, bi ma'ana ya riƙo raƙumar ya ja sirdinta, ko me ake kiran linzaminta ko? Ya hita da ita cikin wannan rafin. Fa inna haza manzilun, domin ku wannan masauki ne, hadara na fihi shaitan, wanda shaitan ya halarce mu a ciki. Ala ya ce fa fa'alna, sai muka aikata. Fada abil ma'i, manzo Allah ya nemi a karuwa, fatawadda ya alwala, summa salla sajadatayn, sannan ya raka'o'i guda biyu, summa uqimati salatu, sannan an kai iqama ta sallah, fa sallal gada ta ya sallaci sallar asuba. Mala ce wacce akhbarana Abu Asim Qushaysh ibn Asram qala haddathana Yahya ibn Hassan qala haddathana Hammad ibn Salama an Amr ibn Dinarin an Nafi ibn Jubair an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala fi safarin lahu, manzo Allah ya faɗi a cikin wata tafiya tashi, ya ce man yakla'una laila, wa yake kiyatan muna dare, wane ne zai muna kiwon dare? An gane? Lanar qudu an salati subhi, ya kasance ba za mu yi bacci mu ki sallar asubahin ba. Wane ne zai muna kiwon dare? Ƙala Bilalu ana, sai Bilal ya ce ni, kowa ya je ya kwanta, ni na aminta, ni zan kiyaye ma mutane. Mutane suka je suka kwanta. Fasta qabala matsala'a shamsi, sai ya fuskanci inda rana ke huduwa, wato ya fuskanci misali a ce gabas ko? Faduriba fi azanihim, sai aka doka a cikin kunnayensu. An gane? Kamar yadda aka yi ma Ashabul Kahfi ko? Su ma an doki kunnayensu. Laraba suna cewa an doki kunnen mutum, kamar yadda yake cikin littafin An-Nihaya fi Garibil Hadis na Ibn al-Athir. Idan aka sa su suka yi kwana, kuma bacci wanda yake mai nauyi, idan mutane suka yi bacci bacci mai nauyi wanda yake ba su jin magana da kunnensu. Mun sa akwai baccin da kana jin abin da ke faruwa ko? Bai nauyi ƙwarai ba. To idan bacci ya kai bacci, kana jin abin da ake faɗi? To irin wannan baccin idan kai shi sai a ce an doki kunnenka, bi ma'ana an sami shi wani hijabi wanda yanzu baka jin magana ta gare shi saboda bacci. An gane?
Ya aya nan take, wadda rabna ala adhanihim ko fil kahfi sinina adada, gashi nan a cikin Alqur'ani. Yace fadriba ala azanihim, sai aka yi duka akan kunna kun abin ga kunnuwansu, bi ma'ana aka jefo musu bacci, hatta ay qazahum harru shamsi, har sai da zafin rana ta yadda su. Faƙamu, suka miƙe, sun miƙe, ga manzon Allah ma na can bai tashi ba, sai da Umar ya kabbar wuri don kowa na tsoron a ce shi zai tadda manzon Allah. To sai da Umar ya yi dubara ya kabbar wuri, manzon Allah ya ji kabbarorin ya tashi. Faƙala, manzon Allah ya ce tawadda'u, ku yi alwala. Summa azana Bilalun, bayan sun yi alwala sannan Bilal ya yi kiran sallah, fa salla raka'ataini, manzo Allah ya sallaci raka'o'i biyu, wa sallau raka'atay alfajiri, sun ka sallaci raka'atay alfajiri, summa sallul fajr, sannan suka sallaci sallar subahim. Kun ga in ka yi baccin tashi kana sallatar raka'atay alfajiri ko, sa'annan sai ka sallaci sallarka. An gane? Mala ci gaba da cewa akhbarana Abu Asim qala haddathana Habban ibn Hilal haddathana Habibun an Amr ibn Harimin an Jabir ibn Zaid an Ibn Abbas qal, daga Abdullahi dan Abbas ya ce adalaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya yi tafiya cikin dare. Adalaja tafiya cikin dare. Idan aka ce adallaja aka yi ma lamun shadda, to tafiyar ta ƙarshen dare ce. Idan ba a yi mata shadda ba, tafiyar ta farkon dare ce. An gane? Kaga na adalaja, kaga kenan sara min awwalil layli ko, ya yi tafiyar ne a farkon dare. An gane? Idan aka ce addalaja, to tafiyan an yi ta ne a ƙarshen dare. Don haka manzo Allah ya yi tafiya a farkon dare ko, sun ma'an rasa, sa'an nan sai ya yi bacci. Daga baya an faro tafiya farkon dare, aka ci gaba da tafiya, aka ci gaba da tafiya, aka kusancin ma ƙarshen daren. Sun ma'an rasa, sai manzo Allah ya yi bacci. An gane? Falam yastayqiz, bai farka ba, hatta tala'ati shamsu, har sai da rana ta hudo, aw ba'dha, ko ɓangaren rana ya hudo. Falam yusalli, manzo Allah bai salla ba, hatta irtafa'ati shamsu, har sai da rana ta ɗaukaka. Fa salla, sannan ya miƙe ya salla. Wa hiya salatul wusta, kuma ita ake kira salatul wusta. Mun san an ce hafizu ala salawati wa salatul wusta. To wannan hadisi yana son ya nuna mana kenan sallar subahi ita ce salatul wusta ko sallah mafificiya. To wannan ziyada ta cewa fa salla wa hiya salatul wusta, malamai suka ce ziyada ce da'ifiya. Wasu malamai ma suka kai makura suka ce ziyada ta munkara, bata tabbatu ba. Muna da hadisai masu yawan gaske, Ibnu Kasir ya koro su a cikin tafsirin shi ƙarƙashin aya ta 238 ne a Suratul Baqara, daidai wannan aya ta hafizu ala salawati wa salatul wusta. Daidai wannan ayar Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisai sun tabbatu gare shi a cikin tafsiri Ibnu Kasir. Idan ka duba zaka ga da yawa daga cikin hadisan ya koro hadisan suna bayani akan cewa salatul wusta ita ce sallar la'asar, sallah mafificiya. Har manzo Allah ya ce man fatatuhu salatul asri, wanda duk sallar la'asar ta kuce ma, faqad habita amaluhu, duk aikin da ya aikata ya lalace. Ibn al-Qayyim ya ce a hadisin nan na da fassara. Ya ce idan sallar la'asar ta kuce ma yau, to duk aikin da ka aikata ma Allah yau ya lalace na lada. Idan ka doge da rasa sallar la'asar kuma ka doge kullum sai ka rasa sallar la'asar, to duk aikin da ka aikata a rayuwarka ya lalace ga baki ɗaya. Don haka sallar la'asar ita ce salatul wusta. Manzo Allah ya ce shagaluna ani salatul wusta mala Allahu quburahum wa buyutahum nara. A wata ruwayan ta fito sallar la'asar, wanda dai malamai su yi bayani wace sallah ce Salatul wusta sun yi ta bayani, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, tun daga asuba har la'asar har magariba, isha'i, asuba. Wasu su ce a'a, yau tana iya zama a zahar, gobe ta zama la'asar, jibi ta zama kaza. Haka dai malamai. Amma dai abin da ya tabbatu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tabbatuwa shine salatul asri, wanda ƙarƙashin wannan ayar ma Imamul Mufassirina Muhammad Ibn Jarir at-Tabari sai da ya ambaci hadisi 113 tsakanin mawqufi da maqtu'i da kuma hadisi wanda yake marfu'i, sai da ya ambaci guda 113 ƙarƙashin wannan ayar. Daga ƙarshe tabbatar da cewa lalle lalle mafi kyawun zance sallar la'asar ita ce salatul wusta. An gane? Wa qumu lillahi qanitin, sa'annan a tsayu ga Allah ana masu kankan da kai. Gabanin saukar wannan ayar, in ana sallah ana labari, da ka shigo sahu sai ka ce, "Malam Aminu, da Allah ya mun gama sallah ina son ganin ka, akwai magana." Sai wance dan zunguri wanga ce in hin dama kwaɗan muna nan, ana gama sallah zan ci kwalaka, sai ka biya ni bashi na. To ana saukar da wannan ayar sai aka hana magana cikin sallah gabaki ɗaya, ta koma yadda muke yin ta a yau. An gane? So salatul wusta ita ce sallar la'asar. Wannan hadisin shi ma hadisi ne da'ifi. Da yadda Allah yau a nan za mu tuke karatunmu, sai wani sati in Allah mai kowa mai komi ya kai mu, za mu fara karatun sabon littafin da za mu ci gaba da karatun shi daidai wannan lokacin, wato littafin Sunan Ibn Majah. Sa'annan za mu sanar da lokacin da muke karatun wannan Sunanun Nasa'i din. Mu ma kusan kammala Bulugul Maram, wanda in mun kammala Bulugul Maram muna iya ba shi rana ɗaya cikin ranakun Bulugul Maram Sunan Nasa'i, sannan littafi sai mu samu wani littafi na daban mu sa ga wata rana, ya danganta da yadda muka yi shawara. An fahimta? Amma dai za mu ci gaba da shi tabbas da yadda Allah cikin karatun da muke yi gida za mu mai shi da karatu Ibn Majah. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki abinda muka faɗa daidai ba mu ladar shi kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka faɗa bisa kuskure ya gafarta muna, sa'annan ya shafe shi a cikin zukatanmu, ya sanar da mu gyara, ya ba mu ikon yin aiki da gyaran. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.